Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku ƙayatattun darussa don farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan class 3 lesson 19, wato na aji na how to speak in English language, class 3 lesson 19, muna short passage ne on past continuous tense. Kuma mun fara. A yayin da muka fara gabatar da ainihin shi labari din, yadda muka kai a wancan sati ko shine kamar yadda aka fassara labarin daga Hausa zuwa Turanci, kuma aka nuna ma mai koyo yadda ake amfani da ainihin was and were da positive ɗin shi ma da negative ɗin shi ya bullo a ciki. Mun yi abubuwa kamar haka, kamar yadda muka yi na Turancin, yadda ya kasance aka ce Ibrahim in the school. Ibrahim, aka yi bayani cewa Ibrahim was a student who concentrated fully on his studies. He was obedient student to his parents, his teachers, his elder brothers and sisters, as well as other elders in the society. Most of his friends were not attending school. To, yadda muka tsaya kenan. Yadda bayani ya kasance, an yi bayani cewa Ibrahim a makaranta. Ibrahim ɗalibi ne wanda ya mai da cikakken hankalin shi akan karatun shi. Ibrahim ɗalibi ne mai ladabi da biyayya ga iyayen shi, malaman shi, yayyen shi maza da mata, da kuma sauran manya a cikin al'umma. Aka yi bayani cewa wasu daga cikin abokan shi ba su son halartar makaranta. To, yanzu labari zai ci gaba daga inda muka tsaya. Tunda dama na muku bayan cewa wannan zai zama a matsayin gabatarwa ne, wato introduction da Turanci. To, kamar yadda aka gani, gashi short passage on past continuous tense. So da haka yanzu labari zai ci gaba, mu ji inda me yake faruwa ne. Wata rana bayan Ibrahim ya shirya ya fito daga cikin gidansu zuwa makaranta, ya ga abokan shi lokacin suna wasa tare da ƙwallo a ƙofar gidansu. Yayin da yake ba su shawara su tafi gida su shirya zuwa makaranta, suna yi masa dariya, suka yi watsi da shawaransa. To, kun ga wannan kaɗan daga cikin irin halayen Ibrahim da kuma halayen abokan shi kenan a yayin da muka, tunda mun riga mun faɗa a ainihin gabatarwa. To, kun ga wasu daga cikin ɗabi'un Ibrahim da kuma wasu daga cikin abokan shi. Su wasan ƙwallo ne a gabansu, amma shi zuwa makaranta ne a gaban shi. So da haka yanzu za mu tafi a ainihin fassara don mu ga irin yadda ya kamata ya kasance a Turance, bakin gwargwadon fahimta na. Shikenan, sai aka zo aka ce translation. Wata rana zai zamanto one day. One day shine wata rana. Duk lokacin zaka gina labari da Turanci, zaka iya cewa ko once upon a time ko one day da dai sauransu. To, one day aka ce bayan Ibrahim ya shirya ya fito daga cikin gidansu zuwa makaranta. One day after Ibrahim prepared and came out from their house, came out from their house to school. Wata rana bayan Ibrahim ya shirya ya fito daga cikin gidansu zuwa makaranta. Ga bayani, ga fassaran: One day after Ibrahim prepared and came out from their house to school. Sai me ya faru? Ya ga abokan shi lokacin suna wasa tare da ƙwallo a ƙofar gidansu. Sai mu fassara shi kamar haka. He saw His friends when they were playing with ball in front of their house. Kamar yadda aka gani, ana bayan cewa he saw his friends when they were playing with ball in front of their house. Shine nan ya ga abokan shi lokacin suna wasa tare da ƙwallo a ƙofar gidansu. Ƙofar gida yana nufin gaban gida, in front yana nufin gaba, a gaban kenan, a gaban gidansu. To in ka ce ƙofar gida duk kayi daidai, tunda dai gaban gida shine ƙofar gida. So da haka, haka yadda ainihin fassarar yake tafiya. To za mu ci gaba. Sai me ya faru? Aka ce yayin da yake ba su shawara ko yayin da yana ba su shawara su tafi gida su shirya zuwa makaranta, sai aka ce suna yi masa dariya, suka yi watsi da shawararsa. To bari mu je fassarar mu gani. While shine yayin, while he was advising, while he was advising them to go home to go home and to go home and prepare to school. To school. They were laughing at him. They were laughing at him and ignored his advice. And ignored his advice. Kamar yadda aka kalla da kyau a ƙarshen ainihin labarin na yau ko ci gaban labarin na yau, yayin da yake ba su ko yayin da yana ba su shawara su tafi gida su shirya zuwa makaranta, suna yi masa dariya, suka yi watsi da shawaran shi. Idan mai sauraro ko mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda aka fassara yayin ana nufin while ko when. While he was advising them to go home and prepare to school, they were laughing at him and ignored his advice. A nan idan mai sauraro ko mai koyo kalla da kyau, zai ga an sa wani and a nan wurin. Wannan and ɗin, to da zaran aka ce shi wannan subject of a sentence, ko suna ko pronouns, that is noun or pronoun, that is the subject of the sentence, ainihin ya aikata ayyuka biyu, to a maimakon ka ƙara sa pronoun ɗin shi, to sai kawai ka ce and, sai ka faɗi aikin da ya ƙare domin ka wuce wurin. Misali aka ce while he was advising, aka ce nan they were laughing at him, suna yi masa dariya, kuma a wannan lokacin suka yi watsi da shawararsa. To saboda haka yayin da kaga an sa and nan, ana nufin ne cewa An yi aiki guda biyu ne, wato shi subject of a sentence ɗin ya yi aiki guda biyu. To shi yasa aka sa wannan and ɗin. So da haka yanzu zan sake bibiyan abubuwa, wasu abubuwan da ya kamata a ma mai koyo bayani don ya ƙara fahimta da kyau. Nan advising, idan mai koyo kalla da kyau zai ga advice an sa mata ing a nan, advising. To wannan nan kuma an sa advice, an sa mata c. Nan sunanta kenan na kalmar shawara ɗin da shi yake ƙoƙarin basu a abin nan. Nan kuma advising kalma ce wanda ta bullo a verb, a matsayinta na verb, wato nan kuma ta fito a noun ɗinta advice. Nan ta fito a verb ɗinta, an sa mata ing don ya nuna cewa the action of advising is happening, wato ainihin yunkuri na bada shawara yana faruwa. To shi sa ake sa mai s ɗin nan. Amma idan ko na sunanta ne na shawara, to za a sa wannan advice mai ce a ƙarshe. So da haka mai koyo ya kamata ya kalla da kyau. Kuma yayin da kake ƙoƙarin gina magana da Turanci a wannan tsari na past continuous tense, duk lokacin da kaga ainihin was ko were ya bullo a labari din, to nan inda yana nuna cewa action din da zai bullo a gaban shi, a gaban were din ko was din zai bullo, dole ka sa mata ing kamar yadda muka riga muka yi bayani a baya. So da haka masu koyo, masu bibiya na, na san sun ƙara fahimtar abin da nake nufi da wannan bayanin da nake yi. To bari sake maimaita ainihin labarin domin masu koyo su ji da kyau. Aka ce wata rana bayan Ibrahim ya shirya ya fito daga cikin gidansu zuwa makaranta, ya ga abokan shi lokacin suna wasa tare da ƙwallo a ƙofar gidansu. Yayin da yake basu, ko ka ce yana basu shawara su tafi gida su shirya zuwa makaranta, suna yi masa dariya, suka yi watsi da shawararsa. So da haka zan sake maimaita ainihin shi ma translation din, wato fassarar, domin mai koyo ya ji da kyau. One day, after Ibrahim prepared and came out from their house to school, he saw his friends when they were playing with ball in front of their house. While he was advising them to go home and prepare to school, they were laughing at him and ignored his advice. Kun ga kalmar ignore tana nufin watsi da shawara ko wata sanarwa da aka baka da kai wani abu ko wani umarni, to shi ne ake kira da ignore. So da haka mai koyo ya kamata su kalla da kyau irin yadda kalmar take. Wasu kila ba san prepare ba. Shi wannan prepare din shine shiryawa, ka yi shirin yin wani abu don ka je, don ka tafi wani wuri ko don ka yi wani abu yadda ya kamata. So da haka masu koyo ya kamata su kalla da kyau inda abubuwan suke tafiya. Gani na yi bayani cewa wata rana yana nufin one day. One day shine wata rana. Bayan nan shine after. Nan kuma idan aka ce Ibrahim prepared, to ƙarin bayani nake so ya nan shine da aka ce Ibrahim prepared, kar a zo kana gina labari suna ya zo ka ce za ka sa wakilin suna, tunda wani in bai fahimta ba zai ce Ibrahim he prepared. A'a, sai dai Ibrahim prepared and wani kuma kila ya kara da cewa and he came out from their house to school. To ba haka ba ne. Dole idan aka ce Ibrahim, to ya riga ya ɗauki komai, ba ruwanka da sa wakilin suna. Wakilin suna, kamar yadda aka ji bayanin ma, pronoun kalma ne na wakilcin suna. To ba zai a ce ga suna ya zo wakilin suna ya zo ba, sai dai kawai Ibrahim prepared and came out from their school. To nan ma idan aka kalla da kyau za a ga Ibrahim ya yi aiki biyu, ya shirya kuma ya fito daga ina? Gidansu. So da haka wannan and ɗin da na yi bayani a nan ɗazun, to shi ma gashi nan ya sake fitowa a nan. Idan bai ko ina so in ƙara maimaitawa shine yayin da kake ƙoƙarin bayyana cewa mutum ko wasu sun yi aikata wani abu ko suna aikata wani abu guda biyu, to idan ka zo ba sai ka sake maimaita sunan, kaga ba zai ya sake maimaita sunan Ibrahim a nan ba. Ba zai a ce Ibrahim prepared and Ibrahim came out from their house ba, sai dai kawai tunda ayyuka biyu, prepared and came out kawai.
Wannan and ɗin shi ya jona ainihin wannan wani aikin da ya yi, a haɗa shi da wannan aikin da ya riga ya yi shi ma. So da haka, one day after Ibrahim prepared and came out from their house to school, he saw his friends, ya ga abokan shi. To nan kuma ga when ɗin nan ya bullo, wanda yake bullo a tsakiya normally, da kamar yadda muka yi bayani a past continuous tense, ya gabata yana kan faruwa. Idan mai koyi kalla da kyau, na tuna wani ɗalibi ya tambaye ni, shi bai fahimci kalman ya gabata nan ba. To ya gabata duk wani labari da ya riga ya wuce, ma'ana an riga an aikata shi, tunda yana zuwa da siga biyu ne. An riga an aikata labarin, amma a labarin kuma ko dai an riga ya riga ya wuce, ko kuma a labarin ana kan aikatawa. So da haka duk wannan fa a bayanin a wata rana ne abin ya faru. So da haka shi yasa aka sa ainihin when he saw his friends when they were, ya ga ainihin abokan shi lokacin suna wasa, playing with ball. So da kalman a lokacin a wannan labari, labari ne ake bar, amma a lokacin action na wasa yana faruwa, that is, action na playing was continuously occurring. So da haka when they were playing with ball in front of their house. In front ɗin nan of their house, kamar yadda na ce, za ka iya cewa a gaban gidansu ko ka ce a ƙofar gidansu. To tunda gaban gida dai kowa ya san shine ƙofar gida, kamar yadda muke faɗi da Hausa. So da haka ina fata wayannan bayanai suna sa ainihin mai koyo na ƙara gane inda ainihin gina labari yake kasancewa. Sai aka zo a sa full stop a nan, aka ce while, that is lokacin ko yayin, ma'ana yayin ana nufin lokacin. While he was advising them, yayin da yake ba su shawara, ko ka ce lokacin da yake ba su shawara, to go home and prepare to school, su tafi gida su shirya su tafi makaranta. Nan ma gashi ayyuka biyun sun ƙara bullowa da ake so su yi, su tafi gida su shirya. A maimakon a ce to go home and they prepare kuma to school, sai a ce a'a, sai aka ce sai dai ka sa and din nan, to go home and prepare to school, su tafi gida su shirya zuwa makaranta. So da haka anan ina so mai masu koyo su ƙara ga fahimtar cewa ainihin yadda ake amfani da wannan and ɗin gashi yana ta fitowa a ko'ina. To ina fata sun gane duk bayanan da na yi domin su fahimci yadda za su gina magana da o labari da Turanci, musamman a wannan tsari na past continuous tense. To go home and prepare to school. To sai aka ce a wannan lokacin kenan dai, wannan dai yayin, wato a wannan lokacin da shi yake ba da shawaran, to sai aka ce suna mishi ne, they were laughing at him, sai suna yi masa dariya, and ignored his advice. Ƙarshe ma suka ma yi watsi da shawaran shi. Kaga sun ci gaba da wasan su kenan, ba su da maganan zuwa makaranta din. So da haka ina fata an fahimta abin nan sosai yadda ya kamata. Bari sake maimaitawa da hanzari saboda masu koyo su fahimci yadda labarin ya tafi a jimlace, wato a killace. One day after Ibrahim prepared and came out from their house to school, he saw his friends when they were playing with ball in front of their house. While he was advising them to go home and prepare to school, they were laughing at him and ignored his advice. Da fatan masu bibiya, masu koyo sun fahimci inda wannan labari ya kasance a yau. Da fatan Allah ya sanya mashi albarka. Kuma a yadda muka ganin wannan abu, wannan labari, kamar yadda na ce muku, ko kamar da na sha faɗi muku tun da muka gabatar da shi wannan short passage ɗin, za mu ga amfanin zuwa makaranta ga shi Ibrahim, daga shi Ibrahim ɗin, da kuma rashin amfanin zuwa makaranta ga wasu daga cikin abokan Ibrahim, da kuma amfanin kuma mai da hankali a yayin da ake cikin aji, da kuma rashin amfanin mai da hankali a yayin da ɗalibi ke zaune a cikin aji. So da haka duk za mu gani a wannan labari. Ni dai fata na ku ci gaba da bibiya na cikin tsanaki da natsuwa. In Allah ya so yadda, za ku ga wannan yadda wannan labari mai ƙayatarwa, wato wannan short passage on past continuous tense, zai ci gaba da kasancewa. Da fatan kuma za a ilmantu, za a ƙaru da irin abubuwan da za a ci gaba da ƙaruwa da irin abubuwan da nake ainihin sako muku bakin gwargwadon fahimta na. Da fatan Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Allah ya haɗa mu a darasi ne gaba.
Na gode da bibiyata da ake yi da kuma comment da ake yi da irin addu'o'i kyawawa da ake yi min. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi ci gaba da yi mana jagora da aiwatar da aikinmu yadda ya kamata. Sai mun haɗu a darasi na gaba, insha Allah.